A yau 'yan sandan Nijar sun yi babban kamu inda suka kama masu laifi aƙalla kashi huɗu a jamhuriyar Nijar. Da ɗumi-ɗumi ne muke kawo muku rahoton yadda take kayawa ga jami'an tsaro, yadda suke samun nasarar kama masu laifi. Lalle kana son Nijar kuma kana son ci gaban Nijar, ya kamata ka yi mana liking wannan bidiyon, ka yi kuma sharing wa abokanka da 'yan uwanka da ba su ga wannan bidiyon ba. Akwai aƙalla kaso uku zuwa huɗu wa'inda 'yan sanda suka yi nasarar kamawa masu laifi. A kaso na farko, 'yan sanda sun yi kama 'yan sandan bogi da kuma sojojin bogi waɗanda suka je suka haɗa ƙungiya suka shiga Nijar ɗin, suna ta nuna wa mutane ai su 'yan sanda ne da kuma sojoji. Suka sami yawanci matasa suna karɓar kuɗinsu akan za su yi musu hanyar da za su yi su shiga soja ko kuma 'yan sanda, wato kaga jami'an tsaron Nijar, saboda irin abubuwan da suke faruwa. Su kuma matasan nan suka dinga cincirindo suna ɗaukar kuɗaɗensu suna ba wa wa'annan mutanen domin su ga su ma sun zama jami'an tsaro ko kuma dai wani abu. To a yau dai dubu ta cika, Allah ya ba wa jami'an Nijar ɗin nasara, dubu ta cika suna hannu. Sun karɓi maƙudan kuɗi da yawa kamar yadda kuke gani gashi nan a hoto. An nuno su sun karɓi kuɗi da yawa a hannun wa'annan mutanen da suke so su zama jami'an tsaro. Amma sun yi amfani da wasu hanyoyi ba ta nita ba ko kuma ta wata hanyar da ya kamata, sai suke amfani da wata ɓarauniyar hanya, ana tura musu kuɗi, wasu ma kuma suna ba da kuɗin cash. To wannan dai shine, Allah ya sa mu dace. Sai kuma kaso na biyu, su kuma bokaye ne a ƙasar Nijar ɗin da aka samu suke hurewa wasu matasa kuɗi, wasu matasa kunne, domin suna nuna musu za su yi musu kuɗi, za su ba su kuɗi, za su kuma more rayuwa. Su ma kuma matasan nan ba su yi zurfin tunani ba, suka dinga zuwa suna ɗaukar kuɗi suna ba su akan za a je a siyo wani turare mai tsada da shi za a dinga yin wa'annan kuɗi a ba su. Wannan kuma kowa ya san wata hanya ce ta dai mazamba a cikin aminci. Sai kuma kaso na uku, su ma kamar yadda kuke gani ga su nan hoto, su kuma 'yan fashi ne suka yi gang, su ma suka haɗa nasu gang ɗin, suna tare mutane a titi da rana da daddare da koma wani lokaci, suna amsar musu abinsu. To yanzu dai dubu ta cika, sojojin Nijar da jami'an tsaron Nijar suna bakin iya ƙoƙarinsu domin su ga irin wa'annan abubuwan an daina yin su, amma har yanzu mutane ba sa jin magana dai, suna yin abubuwan da suke ga shi ne daidai. To yanzu dai duka dai wa'annan mutanen ga su nan yanzu sun shiga hannu, za a gurfanar da su a gaban kuliya. To Allah ya sa mu dace. Rubuta mana a comment section menene ra'ayinka akan wa'annan mutanen da aka kama. Ra'ayinka zai ba da citta akan wannan maudu'i da ake ta tattaunawa akai, ake ta wayar da kan hankalin mutane, musamman ma matasa, akan a kula da irin wa'annan ɓata gari da suke shigowa cikin ƙauyuka suna yi wa mutane. AMD TV.